Ko BBC da an yaba da mun kukkurto, a su Jamus da mayar Amerika sai mahado, sun gani kuma sun gani kuma sun gani kuma sun jinjina gwargwado.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wannan fanni namu na mu tattauna. A wannan makon jigon tattauna tamu shine rikicin cikin gida da ya kunno kai a jam'iyyar PDP a nan Kano, inda aka samu shugabanci guda biyu, kowanne na ikirarin shi ke jan ragama shugabancin, yayin da tsagin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ke da shugabansa Honorable Shehu Wada Sagagi. Waje guda kuma tsagin Ambassador Aminu Wali shi ma ya nashi zaɓen, inda kuma aka zaɓi Honorable Muhammad Naba Lamido a matsayin shugaban jam'iyyar. Don tattauna wannan batu ina tare da shugabannin dukkan waɗannan ɓangarori guda biyu, wato shi Shehu Wada Sagagi da kuma Muhammad na Bako Lamido. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance.
Mu ba aiki kowa shi ne mun ka gado, kayan aikin kowa babu wanda mun gangando.
To in fara da kai Honorable Shehu Wada Sagagi, ga wannan sammatsi ko in ce sato kasa katse da tukunno kai a wannan jam'iyya taku na zaɓe da aka yi na ɓangarori guda biyu, kowanne na ikirarin shugabanci na jam'iyyar. Me matsayarku a kai?
A'a, to ai shi kana jayayya ne a gurbin da yake daidai, amma gurbin da ba gurbi ba ne, yaushe za ka je ka tsaya kana jayayya? Misali, ai mu mun National Headquarters ta rubuta wa INEC ta ƙasa, INEC ta ƙasa ta rubuto wa INEC ta Kano, in suna ma'aikatan INEC suna jina, ta aiko musu kuma ta ce su zo su duba wannan ɗin da Congress ɗin da za mu yi ran Litinin, kuma wanda muka samu management staff guda biyar suna suka zo suka halarci wannan Congress ɗin da muka yi, wanda cikin yadda Allah nake matsayin chairman.
Honorable Muhammad na kaji.
To Ale Bashir, idan ba za ka manta ba, a baya can wasu watanni da suka wuce cikin wajejen September ta 2019. Akwai Congress da aka yi jam'iyyar PDP ke ne yi a jihar Kano na mazaɓu. Wannan a wannan lokacin da suka tashi zuwa sun turo gwamna mai ci, ba tsoho ba, gwamnan Adamawa Ahmed Tuti. Shi ya zo Kano ya kwana biyu don ya gudanar da zaɓe na mazaɓu. Yanzu da zaɓen mazaɓa da zaɓen jiha, Alai Bashir, wanne fi muhimmanci? Zai sa wannan karan aka kasa samu ko da sanata ne ake ya zo ba gwamna ba idan aiki ya masa yawa. Wannan lamari abin su suke yi ruwan kansu. Ina so ka tambaye su ka ce musu shugabannin mazaɓa da shugabannin lokal government na jam'iyyar PDP na da suna nan ko an rushe su? In suna nan za su yi zaɓe, sun yi amfani da su, sun yi mu'amala wajen yi ko ba su ba? Idan ba su ba, wani abu da suka yi sunansa kawai shirin hoto.
Baka ganin watan sanarwa ta Kola Ologbondiyan ta mara musu baya?
To ai Kola ba jam'iyya ba ne, mutum ɗaya ne, jam'iyya muke magana. Idan Kola ya ba da takarda ko Kola ya ba takarda ba, muna nan muna zaman jira. Na lokacin da zai zo da kansu za ka ji cewa wannan takarda ga inda suka samu ta, amma wata jam'iyya ba.
Yanzu a hukumance kuma kenan kamar yadda suke kirari su ne suke da ido a wajen hukumar zaɓe, kuma na da hakan?
Ai ina tabbatar maka cewa ita jam'iyya ba da ka take zaune ba, tana da ka'idoji nata da suke kira constitution. Dukkanin wata ƙungiya ta gaskiya tana da irin wannan ka'ida. Ka bincika ka duba ka gani waye ke da haƙƙin gudanar da zaɓuɓɓukan shugabanni a jiha. State Executive Committee ne. Shugabannin local government za su yi na mazaɓa, shugabannin jiha za su yi na local government. Wayannan za su haɗu su je su na jiha. Da za su yi nasu da wa suka yi amfani? Ba za ka zo ka ƙirƙirar mutane ba ka ce su ne masu zaɓe ko ka ce wannan zaɓen ya yiwa. Mu da halattaccen shugabanni muka yi amfani muka yi wannan zaɓe. Ina tabbatar maka zaɓen mu shine halattacce. Ba jam'iyya ce take shugabantar al'umma ba, shari'a ce take shugabantar al'umma. In mun je gaban shari'a, wata kila shari'a za ta tantance da cewa ne daidai ko wane ne daidai.
Bari na miƙa wannan tambayar taka ga shi Honorable Wada Sagagi. Ka ji fa cewa wai zaɓen naku kamar ba a samu masu idanu daga jam'iyya ba, me gaskiyar wannan kirari nasa?
To misali, shi mami na mai unguwa ai chairman ne na Dala a da, kuma an zaɓe shi a shekara ta 2014 da a Sanata Ali Modu Sheriff ya hau don ya samu goyon bayan 'yan local government da ya su sake tsaye da shi ya ci gaba da shugabancin jam'iyya, sai ce ya ƙara musu tenuwa ɗinsu, sai zamana tenuwarsu za ta ƙare 20 a April 20 2020. Kafin nan shi da yake magana cewa ciyamomi, kowa ya sani wanda yake ji, Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya bar jam'iyyar nan a cikin watan Septemba 2018. Da zai bari kuma ya bari da wajen ciyamomi guda ko 24 ko 26. Sannan a wannan gabar kuma ta shi kansa mai girma Malam Salihu Sagir Takai Ya bar jam'iyyar nan ya tafi da ciyamomi guda huɗu, ciki har da na Ungogo. To in ka duba a cikin su 44, guda kusan 30 ba sa nan. Ina zancen quorum? Duk ma ka ajiye wannan. Ka gaya wa Mamina ya fito maka da certificate ɗinka wanda ya nuna har yanzu shi shugaba ne. Ai sun kai mu kotu a lokacin Sanata Mas'ud Jibrin Doguwa. Abin da ya lalata shari'ar, wato lauyansu ma ya tambaye su ina certificate ɗinsu, duk ba su da shi. Kuma duk wannan abin da duk ina zuwa, duk wannan abin da suke yi yanzu ya ce ba jam'iyya ba, bai yarda da Kwala Godiyan ba.
Amma
Misali, ai da aka yi zaɓen ma da Fintirin ya zo sun ce ba su yarda da shi ba, yanzu kuma yana kafa hujja da shi. To ba za ka zama mene aka tu'minu bi ba'd kitabu takfuruna bi ba'd. Inda ya maka daɗi ka ce ka yarda da shi, inda bai maka daɗi ba ka kau da kai. Ba a yin haka. Ai matsala
Amma suna zargin cewa su ne tsohuwar PDP, ku kun yi rawa kuma kun dawo kuna neman ku babbake musu jam'iyya.
na
Ya kuke kallon wannan?
kaga ni kaina ni ɗin nan ɗan tsohuwar jam'iyyar PDP ne, kuma ni tsohon ɗan gidan ambassador Aminu Wali ne. Duk sun sani. Kuma lokacin da shi Sadiq ya takarar gwamna, ni ne director finance ɗinsa. Ka tambaye su, duk sun san wannan. To zancen a ce wai tsohuwar an zo an yi rawa, ai the issue shine wato a lokacinmu, lokacin da aka yi zaɓen local government wancan da ya wuce, kowa ya sani za a yi by election, za a Minjibir. Amma saboda an ba waɗannan shugabannin kuɗi a lokacin suka ce ba za a shiga ba. Haka a cikin zaɓen da za a yi na dogari ma na local government ɗin, me aka yi? Akwai yara da yawa ciki, akwai na mazaɓar Shahuce, wani yaro ɗan auta, shi kansa ya sai fom, amma suka fito suka ce ka a shiga, wanda ma a lokacin jama'a su suke so za su shiga, kuma a lokacin RAPC ma sun yi alkawarin za su goya mana baya, amma ba su shiga ba.
To yanzu ga shi ku kun ce ba za ku shiga zaɓen da za a yi a watan Janairu mai zuwa ba, wani kuma ba zai ce ko an ba ku kuɗin ba ne kun sasanta ta bayan fage da gwamnati mai ci.
Akwai dalili, ai wancan karan shugaban KANSIEC ya kira duk political parties ɗin nan. Mu kuma a lokacin wannan caretaker da muka karɓa daga hannunsu babu takarda guda ɗaya da ta nuna ana kiransu. So ba su san ma me ake ba, ba su san ma tsari ba, ba su san yaushe za a yi ba, sai dai kawai su ji a gari. Bayan kuma ya kamata a ce an kirawo su.
To Honorable Muhammad na ka ji kalubalen da ya jefa cewa wai ba ma ku da takardar da tabbatar cewa ku halattattun shugabanni ne.
Ya ba da certificate ɗinsa.
Alai Bashir da maganarsa ta farko ya ce an zaɓe mu za mu kare tenuwa mu 2014 da bakinsa. Kaga ya yadda an zaɓe mu. Ali Modu Sheriff ya ƙara mana tenuwa saboda yana so mu zaɓe shi. Kaga ya tabbatar ba ko Sharif ne mu shugabanni ne mu halattattu. Kuma maganar da muke yi, Malam Ibrahim Shekarau sannan zai bar jam'iyyar PDP. Ciyamomin jam'iyya na lokal gamba guda bakwai ne a jihar Kano suka bi Malam Ibrahim Shekarau. Zan lissafa masu. Akwai ciyaman ɗin Gwale, Honorable Kabiru Bello. Akwai ciyaman ɗin Kundodo, ɗan Asabe Jagoci. Akwai ciyaman ɗin Sumaila, Alhaji Adahuri. Akwai ciyaman ɗin guda bakwai ne daidai. Malam Ibrahim wannan so suka bi Malam Ibrahim Shekarau da kowace ciyamomin mu 32 suna jam'iyyar PDP. Da ta kai tashi fita, ciyamomi guda huɗu, guda uku sun bi shi. Akwai ciyaman ɗin Gungungun Murtala, akwai ciyaman ɗin Ɗanbata Malanta, akwai ciyaman ɗin Takai Alhaji Muhammad Suru. Wannan sunan da suka ji shi ainihin Malam Salisu Suke Tare. To haka rago in ka haɗa uku da bakwai 10 kenan. Ragowar ciyamomi 34 suna nan. Kuma a tsarin mulki idan ciyaman ya fita, idan mataimakin ciyaman ya nan bai fita ba, waye a matsayin ciyaman? Mataimakin ciyaman ne a matsayin ciyaman. Duk inda ciyamomin suka fita, ba shugabanni suka fita gaba ɗaya ba. Waɗansu ciyaman ya fita, vice ciyaman da ragowar mataimakansa suna nan. Saboda haka idan vice deputy ciyaman ya nan zai step in a matsayin ciyaman. Wannan shine gaskiyar magana.
Yanzu in dawo gare ka Honorable Sagagi, gashi tsagin su Muhammad na sun ba da shelar cewa sun dakatar da madugunku daga jam'iyyar ma baki ɗaya.
Ka kira ni ne.
Me matsayarku akan wannan?
To ai sai shi ya nuna su ba 'yan ma jam'iyyar ba ne, saboda ba su ma fahimci kundin tsarin mulkin jam'iyya ba. Kundin tsarin mulkin jam'iyya abin da ya sa kaga an kori Abdul Oshiomhole, ai daga mazaɓarsa aka kore shi. Ba da jiha ba. Yaushe za ka zo Kano Foundation kai taro, taron ma da kace 'yan takarkari su zo za ka ba su kuɗi, baka ba su ba, shi yasa ma suka zo, baka ba su ba. Sannan kai maganar yake da suna Congress na jiha, ka ce daga zone aka turo. National Working Committee su suke da haƙƙi da za su kira 'yan election committee, su sun ce daga zone suka zo. Sannan ina tambayar sa yanzu Ajingi, chairman na Ajingi bai bi Shekarau ba?
Da na Ajingi biyar da na Albasu bakwai. Da na Ajingi da na Albasu su ne ragowar guda biyu. Bakwai in ka san wani ƙara.
Yanzu ina na Sumaila.
Na so ai na ce Adamu Sumaila, nace da Adamu Sumaila shi ne na biyar, na shida da na bakwai na Ajingi da na Albasu. Ƙara wani ka sai ka ce 20, ni na ce ma bakwai, yanzu ka tsaya iya bakwai, ƙara wani.
24.
Ƙara wani, ƙara wani in ka sani.
Aha, la haula wala quwwata.
Eh, ɗaya, biyu,
Kaga Sumaila, kaga Ajingi, kaga Gwale, kaga wannan yake da suna, kaga Wudil, kaga baka sa Wudil ba.
uku. A Wudil, a Wudil Abdul Aziz yana nan ciyaman ne har yau bai fita ba. Dan tsohon tafiya ne.
Haba Alaji, ina ya bi mai atamfa, ya bi mai atamfa, ya bi mai atamfa.
Abdul waye mai atamba kuma ko me lesir ne, ko me lesir ne bai fi shi ba. Bai ko me lesir ne bai fi shi ba. Abdul Aziz ko shakka Basiru Gamban ka kore.
Ranar bai tafi ba, ka ranar bai tafi ba, yi Basiru, kai ya haƙuri.
Basiru Gamban yana jin ka. Basiru Gamban yana jin ka. Yana jin ka Basiru Gamban.
La haula wala quwwata, ranar bai tafi ba, ranar bai tafi ba, garin malam bai tafi ba.
Basiru Gambo to ai wayan nan kana faɗa ƴan ainihin garin malam kuma.
Eh, garin malam
Garin malam ka riƙa magana rano Basiru Gambo. To ai kaga ta zama harkowa, su suna jin mu kai ma kana jira. Wanda bai fito kace masa ya fita yana jin ka. Wa'anda duk ka faɗa sun fita tare suka so da ma shi cikin jam'iyyar.
Bici bai tafi ba.
Waɗannan bici yana nan har yanzu. Bici ba gudu tun kan shekaru ya fita ya fita.
Aina
Tun kan shekaru ba gudu ya tashi ya tafi tafiya.
to ashe dai baya jam'iyya.
A'a, ai mataimakin sa Sani Kekere tun a lokacin dukkanin kowace takarda Sani Kekere ne. Ai ba gudu ya daɗe ta fita. Da kimarsa ce dan da Lawan Shehu zai fita ya koma a APC lokacin ya bi Lawan Shehu, Lawan Shehu ne ya kawo shi. Shi kuma Lawan Shehu ya fita ne tun ainihin farkon cin gwamnati.
Ai Lawan Shehu ya fita ma tun ma kafin ma mu hauki a tun lokacin su ɗan sharu ba haka ba.
To a lokacin ba gudu ya bi shi. To a lokacin ba gudu ya bi shi.
Yanzu Honorable Shehu Wada Sagagi, tunda dai wannan jam'iyya dukan ku 'ya'yanta ne, idan aka ce maka me za a samu
Sanda muka je zaɓe.
A su fa ba 'yan jam'iyya ba ne.
daidaito a Kano, shin me za ka ce?
Su ba 'yan jam'iyya ba ne. Su 'yan sun kira kansu ma PDP, to mai alama tsintsiya ce.
Kenan za a iya cewa kuma kun kore su kenan daga jam'iyya.
Muna kan hanya.
A'a, yanzu mutumin da ya je ya dil da gwamnatin tarayya a sama a zaɓe aka kai shi Badar da asuba kowa ya gan shi, ya je ce zan taimake ku ku ci zaɓe, aka zo Kano suka yi wa Atiku Fafa Lolo ya tashi da ƙuri'a 300,000 a cikin miliyan da yan kai.
To a kun mutanen a cikin.
Ku waɗannan ai shi ne mu 300 muka zaɓe shi.
A ce kun zama mu za mu yi zaɓen.
Mu ne mu dubu kamar yadda kuke kukan cewa mun kare ku mun zaɓi gwamnati ta Kano. Duk ɗaya ne. Kukan ka kaf kace mun zaɓi gwamnati ta Kano.
Shi yasa aka ba ku wanda shi yasa aka ba ku MD na gidan
Kuma kukan mu kaf kun kwashe kuɗin Atiku kuma mu kaɗi mun. Eh, muna godiya da Allah da ya sa ya ga cancanta ya ba mu.
ya ba ku ba.
Muna godiya da Allah da ya sa ya ga cancanta ya ba mu. Ta kila kama da amaka za ka karɓa.
Allah ya kuma ci daɗi lafiya.
Amin. Amin. Daɗi muna nan muna ci da iko Allah.
Yanzu tambayar da na yi shine, Honorable Wada, idan aka ce ana so a samu daidaito, me kake ganin za a yi a jam'iyyar?
Kawai su zo su bi shugabanci kuma su girmama jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso fakat.
To Honorable Muhammad na, ya kuke ganin
To ya zai zama jagora baya cikin iyayen jam'iyya? Akwai kwamiti na iyayen jam'iyya funding fund na board of trustee, ka tambaye shi jagoransa yana cikin funding members, yana cikin board of trustee. A jihar Kano akwai funding member.
yanzu Honorable Muhammad na, idan yanzu tsagin su Shehu Wada suka ce a zo a samu daidaito, me kake ganin za a yi a samu daidaito?
Wannan shine gaskiyar magana. Ba wanda muka ai ba su suke da alhakin cewa a samu daidaito ko a samu daidaito ba. Uwar jam'iyya ta kasa ita take da iko ta ce yan ƙungiya da mu yan jam'iyya mu zo mu haɗu mu duba yiwuwar zama tare a tafi tare. Ka haƙura da ƙungiya su yi jam'iyya, mu ba mu haƙura mu bi jam'iyya.
Kana ji majalisa? Yawwa, ai abin da isa, ai su Papa Lola da suke faɗa, ai Papa Lola tana gidan da shi yake represent. Ai jam'iyya ta fahimci ba fa mu da rai, ba mu da kansila ko ɗaya, ba mu da ɗan majalisar jiha ko ɗaya, ba mu da na tarayya ko ɗaya, ba mu da sanata ko ɗaya, ba mu da na goma.
Kaji fa na garin malam din na garin malam Abdullahi mai Kana ba da PDP ba ne kake ko da.
Sai yanzu a kotu ya karɓa, ba shi ba, a kotu ya karɓe shi.
To kotu ƙarya ce, to kotu ƙarya ce, kotu ba ta bashi ba, inda kotu ta bashi ai ba PDP ne.
Bai koma PRP ba?
Wata PRP shi zaka tambaya, wallahi ban sani ba, dan PDP ne har yau, shi zaka tambaya.
PRP ya koma, ya koma PRP. Duk ɗan garin malam sun san cewa mai kana ya koma PRP.
To ai shi zaka tambaya.
Yanzu ne muka yi magana da shi ma zai dawo, kuma saboda ya gama jagora Kwankwaso ya zo ne.
Eh, shi zaka tambaya, ni ban san ya fita ba, ya dan PDP na san shi kuma ya PDP.
Kuma kan talaka ya waye, ko abin da suke so mu bauta musu, mu ƴaƴan ma su zo su bauta.
A'a, to ai magana muka zo yi ba cin zarafin wani ba. Idan cin zarafi ne sai fita daga cikin gidan. Ba wannan cin zarafi ba, amma sunan kowa ba wulaƙanta kowa ba. Yaushe ka zo gidan ambassador? A hanya zakari ya tsinto.
Yau akwai cin zarafi da za ka je ka ɗauki wanda ya kawo jam'iyya
A hanya ba, a hanya ba zakari. A hanya bai kawo mata, kawo shi aka shi. A hanya zakari ya tsinto ka. San waya 2005 2007 2006. Ba ka san tarihin ta ba, ba da kai aka bata ba, ba ka da haƙƙi a ciki.
ka tambayi su
Sannan kuma gidan Muhammad abin da kake hukunta, ban jiran da kake hukunta. Kada ka fahimta abin da kake faɗa. Ba zuwa ne cin zarafin kowa ba, zuwa ya tambaye ni me halaccin abin da muka yi, nake magana akai.
shi yasa kuka sani daga gidan abincin kuka sani director finance na ɗan takarar ɗan gidan naku.
Idan ta kai ko da zarafin wannan takara waye ba nema ba, ɗan gidan malama suna ciki, waye deputy da director general, a akwai mai da ɗan gidan malam daga bebeji, ba wanda ba kira ba takara, duk wanda ka san zai taimake Yana ra'ayinka za ka kirawo shi. Wannan shine gaskiyar magana. Ba dan gida kaɗai aka sa ba, kowa an kirawo wanda duk ake kallon zai taimako a ciki an kira an sa. Amma magana muke yi, me halaccin abin da muke, me halaccin abin da kuka yi. Idan kuma ta kai da cin zarafi, ka bauta wani baka bauta wani ba, ni Allah nake bauta shi kadai, ba na bauta kuma. In kana bauta wani kuma, wannan sai ka tsare kai da shi. Wannan shine gaskiya abin da na faɗa. Assalamu alaikum.
Honorable Wada, a ƙarshe.
Kai kanka ka shaida cewa uwar jam'iyya ta ce mu ne shugabanci. Wannan duk maganganun da ka ji yana yi magana ne amma take fita ta bakin APC. So ba na zaton zai faɗi wani alheri akan jagoranmu ko mu da muke cikin shugabancin. Kuma ina gaya maka, a yanzu duk wanda yake da sha'awar masalaha, wallahi muna shirye da cewa mu zo mu bi masalaha. Amma fa sai an bi kundin tsarin mulki, sai an girmama shugabanci, sai an girmama jagoranci.